Ita server ta Cloudflare a aika mata tambayoyi, ana neman bayani yadda ya kamata. Kamar yanzu in tana bada bayani 1000, to cikin sakan guda sai a tambaye bayani miliyan 20 gare ta. To kaga capability server in bayani yayi yawa, to saboda suna amfani da artificial intelligence. So zai iya gwada musu to ga wani abu yana nuna alama ba abin da muka saba gani, tunda suna misali an sa query 10,000 ga rana, kwatsam ɗin sai aka ga query miliyan 3. Manhajoji kamar website da akwai kusan akwai fiye da miliyan 10 waɗanda ƙarƙashin Cloudflare suke. Ko nan cikin Najeriya fa akwai kamfuna banci waɗancan na America da ke amfani da su. Don kaga abin da bayanai sun ka nuna, har da CBN tamu ta Najeriya tana amfani da abubuwa na Central Bank da kuma irin kamfuna su MTN da kuma har da bankuna irin Access Bank, UBA da kuma wasu kafafen watsa labarai suna amfani da su. So ba ƙananan irin alfa abin nan tasiri gare su ba. Sunana Dr. Nasir Daniya, ɗaya daga cikin ɗalibai na harkar kimiyyar zamani da kuma na'ura mai ƙwaƙwalwa.
To, Dokta, kamar menene wannan Cloudflare da ake maganar ya tsaya har ya ba iya samun wasu shafukan yanar gizo?
To, Cloudflare wani kamfani ne wanda da turanci ake ci aka sa masu kaman providing cloud as a service. Kamar wato irin ayyukan da suke ma kamfuna, ƙasashe da kuma mutane, ba abu ne wanda kamar tangibly, kamar ka ce ka shiga shago ka siyi abu, ka siyi kwamfuta ko su duk abubuwan su kusan yanar gizo yake. Su shi ake kira software as a service, ka biya a yi baka wani abu wanda ba gani ne kakai ba. A storage kamar na wurin da zaka ma'adani wanda zaka aje abubuwan ka na al'amuran yanar gizo ko na'ura mai ƙwaƙwalwa, bayanai na mutane, bayanai na magana, bayanai na tallace-tallace, sirruka, kusan kowane irin abu. Da wahala ka ga wani kamfani ko wata ƙasa ko wani gari ko wani mutum wanda ke buƙatar talla ko ajiyar wasu sana'a te ko aikin da yake yi ta yanar gizo wanda ba su da abin da suka iya tallafa mai.
To, Dokta, za mu iya cewa kenan za mu iya cewa kamar wani kamfani ne da ke ba da hayar wata ma'ajiya ta rumbu haka na ajiyar bayanan yanar gizo.
Eh, to ba haya ɗaya ba, akwai abubuwa da yawa da suke waɗanda ba sai an biya ba. Misali yanzu irin waɗannan abubuwa da suke yi. Ai ba su kaɗai suke ba, sai dai sun bambanta ne don sun mai da hankalin su kansu. Kaga Google suna irin wanga abin da suke yi. Apple suna irin wanga abu da suke yi. Amazon suna irin wanga abu da suke yi.
To
Microsoft Azure suna wanga abu. So su bambancin da gare su, sun sama wannan sana'a gaba fiye da komi. Kaga Google ai suna abubuwa da yawa. Yanzu suna misali duk da ka gani Samsung ko wasu abubuwa, zaka ga Android application na Google ne. Ga Google su da YouTube, su da Gmail, su da abubuwa da yawa. So amma su waɗanda kusan wannan abu shi suka sama gaba. Kuma in ka duba ko nan cikin Najeriya fa akwai kamfuna banci waɗancan na America da ke amfani da su. Don kaga abin da bayanai sun ka nuna, har da CBN tamu ta Najeriya tana amfani da abubuwa na Central Bank da kuma irin kamfuna su MTN da kuma har da bankuna irin Access Bank, UBA da kuma wasu kafafen watsa labarai suna amfani da su. So ba ƙananan irin alfa abin nan tasiri gare su ba. A can America manya-manyan kamfuna da suka hada da kamar shi wannan da ake da ya samu matsala, X, wato wanda ake kira Twitter, da duk suna cikin waɗanda ka
Na ga har da kamar su Chat GPT da sauransu duka sun tsaya.
Eh, da su Chat GPT, wato ƙididdiga ta nuna kusan da ɗaya daga cikin mutum 4,000 zuwa sama da gare su. Wato kusan suna sa kamfanin ya samu kuɗin da yana samun kuɗin da suka kai kusan naira miliyan dala miliyan 6 ga rana.
To, Dakta, za mu iya cewa
maganar kamfani da ka iya samun wajen naira biliyan kusan 10. So kaga ba ƙaramin kamfani ba ne. So shi yasa kaga wannan sabis nasu da tsaya kusan kowa ya damu, saboda yanzu ga karni da ake na harkan data security, dole na in ka samu irin wanga labari hankalinka ya tashi.
Na'am, to za mu iya cewa kenan in babu wannan Cloudflare duka shafukan yanar gizo ba za su iya aiki ba?
A'a, ba za a ce haka nan ba, saboda ƙididdiga ta nuna a kusan bayani na farko ya nuna kusan kaman.
Manhajoji kamar website da akwai kusan akwai fiye da miliyan 10 waɗanda ƙarƙashin Cloudflare suke. To wata ƙididdiga kuma ta nuna cewa wannan Cloudflare kusan su suke riƙe da kashi kusan 20 na duk abubuwa na website traffic na duniya. So kaga ba ƙanana ba ne. Sannan kamfani ne wanda shi wanga aiki da suka yi da na gaya maka na kaman cloud as a service, software as a service, wato ba can America ɗaya ba, har ƙasashe na duniya suna da wuraren da servers ɗinsu suke. Kaga nan ga Afirka, Najeriya babu ta, amma suna da server a Ghana, suna da server a Cote d'Ivoire, suna da wata a Canada, suna da a America. So ba ƙaramin kamfani ba ne.
To,
wani abu da aka ce an samu matsala ta irin wangana kamar baraka ta security ko wani abu, dole dole naka ga wato hankali ya tashi.
To wace irin barazana shafukan nan suke shiga idan aka samu irin wannan tsayawar ta waɗannan shafuka?
To yanzu misali ba na yi maganan ɗaya daga cikin kamfanin da bayanai ya nuna na yanar gizo cewa da irin CBN da Access Bank, Union Bank da sauransu ba? Kaga a ce banki wanda yake riƙe da dukiyar mutane, bayani ya nuna kamfuna, akwai wasu kamfuna da ake kira Fortune 500, wato kamfuna ne waɗanda hada-hada kuɗi na shiga da suka yi suna cikin manya-manya da duniya ka ji da su. To waɗannan Fortune 500 kusan kashi 30, kusan 50 daga cikinsu, cikin kamfunan ga kamfani 50 daga ciki duk Cloudflare ɗin ka ba su service. To kaga barazana ga dukiyar jama'a, barazana ga mutuncin ƙasa. Yanzu aka ce Cloudflare ta ɗauke, ƙasa America kamfanin ga yake, kaga ita ƙasan ma darajarta da kimanta da aka gani na cyber security da sauransu za ta rage. To ɗaya daga cikin abubuwan da aka rasa, amma tsayawa Cloudflare ba zai iya zama sanadin da zai sa a ce gaba ɗaya ita yanar gizo da duk abin da ake nata ya tsaya ba.
To masu kutse na iya amfani da wannan damar su shiga shafukan mutane?
To, wato abin da an matsala irin nan ba wai Cloudflare ba. Kusan da wahala ka ga wani kamfani babba na duniya wanda zaman shiga yanar gizo shi yahi yawa bisa ga physical abu, a ce yana da shago ko offices, wanda ba a yi ma wannan kutse. To abinda an matsala ba da bayani. Kaga yanzu wannan Cloudflare kamfani ne wanda aka yi listing ga stock exchange misali. Shekara 10 bayan an kawo su, 2009, 2019 suka je suka buɗe share.
Na'am, kasuwa hannun jari kenan.
kamfani ne na So eh, to yanzu suna da hada-hada ta da hannun jari. In suka je sun kawaɗi cewa ga wani abu ya afke su, cikin minti 5 kana iya ganin hannun jarin su ya ƙasa. Kuma da ya yi ƙasa ya shahi daraja da kuma tattalin arzikin Amerika. Kuma ya shahi jama'a. To shi yasa waɗanga abubuwan ko an yi kuce ba a saurin tahowa ga hili a ce kuce an kai mun, tunda ai sun yi bayani suka ce wani ɗan abu na an ka samu sai sa wasu abubuwa suka tsaya. A ga harkar kimiyya akwai abin da muke kira DDoS, Distributed Denial of Service. Wato wasu irin alƙaluma na ake amfani da su, mutanen da ba na ƙwarai ba sai su tura query, kamar su sa ita server ta Cloudflare a aika mata tambayoyi ana neman bayani yadda ya kamata. Kamar yanzu in tana bada bayani 1000, to cikin sakan guda sai a tambaye bayani miliyan 20 gare ta. To kaga capability server in bayani yayi yawa, to saboda suna amfani da artificial intelligence. So zai iya gwada musu to ga wani abu yana nuna alama ba abin da muka saba gani, tunda suna misali an sa query 10,000 ga rana, kwatsam ɗin sai aka ga query miliyan 3. To waɗannan alƙalumman nasu za su gwada musu to a ɗau mataki. To cikin ɗaukar matakan nan ana iya tsaye da servers ko a yi pausing ɗinsu don a duba, ko a yi redirecting, ko a yi wani abu. To irin haka ka sa ɗaya daga cikin abubuwan da ka sa a shi wannan service da ake badawa ya ɗauki.
Na'am, to masha Allah, dakta, muna godiya sosai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.